Allah za mu gabatar da haka. Abinda kawai zan ɗan ce a nan shi ma, saboda na ji wata magana wanda ya faɗe ta yana da mabiya ƙwarai, ana sauraron sa. A ɗazu-ɗazun nan nake jin magana cewa wai wannan ƙungiya ta Hamas ƙungiya ce ta 'yan Shi'a. Wannan ko dai zalunci, wanda ya faɗi magana in ya san me yake ya zalunci bayan Allah nan, ko kuma son zuciya, ko kuma jahilci. Ɗayan uku dole ai ɗaya. Ko dai zalunci bisa yana sani, ko son zuciya, ko kuma abin da ya shafi ainihin wato jahilcin hakikanin abin da ke faruwa a Sharqul Awsat, bai sani ba kuma ya magana. To in bai sani ba, sanu'allimuhu al'an, za mu masa bayani yanzu kowane ne shi. Zaluncin ya kai zalunci, ‘yan uwa, ka zo bayan Allah nan ɗan yaro ƙanƙani a danna wuyansa a yanka shi gaban mahaifiyarsa, gaban mahaifinsa, ‘ya gaban ɗanta, gabar ‘yarta a yi fyaɗe a kashe ta. Na sha faɗa a magana ta Safir na Falasɗin wanda yake Birtaniya. Kun ji hirar da yake yi da tattaunawa da waɗanda suke 'yan jaridu. Ya ce sama da miliyan 2 'yan Falasɗin suna hannun wannan Yahudawa. Ana zaluntar su, ana wahalar da su, ana yi musu duk abin da ya abin nan. Amma ka taɓa jin wannan labarin ma? Baka taɓa ji ba. Su suka san me suke. Killace sun nan da aka yi fa a zirin Gaza ɗin nan da tun kana yaro kake ji, ba fa wai ɗaga musu kafa ake ba, kullum bala'i ne kan bala'i. Kurkuku ne ta lalace mai kamar sake yau ina ma ta lalace take. Ina fata mun fahimta. To don haka wannan bala'i suke ciki ƙwarai da gaske. Yanayin da suke cikin wannan bala'in ba za ka zo ka yi magana a kai ba lokaci ɗaya ko dare ɗaya bisa wata alaƙa da ta gudana tsakaninsu da Iran sai ka ce su ma 'yan Shi'a ne. A'a, sai ka yi wauta, sai rashin sanin ka ya bayyana ƙwarai da gaske. Abin da yake akwai shine, ka ma san me ake nufi da Hamas? Kada fa kawai dan an ce Hamas ka ji ai Hamasa. A'a, suna da asalin sunansu. Asalin sunan shine Harakatul Muqawamatil Islamiyya. Domin a sauƙaƙe muku sai a ce Hamas. An fahimta? Ma'ana wani movement ne wanda yake domin ya ba wa 'yan ƙasan nan da ake cin zarafinsu kariya bisa zaluncin da wannan Isra'ila suka daɗe suna yi. Suka ce ba za mu yadda ba, saboda ai musulunci ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahid, man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Suka ce dole ne sai mun ɗauki matakan kare kanmu da iyalanmu da 'ya'yanmu da ƙannanmu da matanmu da dukkanin wasu raunana. Wannan ai madalla da irin wannan yunkuri ɗin, kowa kwa madalla da shi. Ni'ma hadal movement, madalla da wannan haraka, ko ni'mat hadhihi haraka, madalla da wannan haraka ɗin da aka fara samunta. Asalin Hamas, ‘yan uwa, tana ƙarƙashin ainihin wato Jama'at al-Ikhwanil Muslimin, Muslim Brotherhood da za ku je su, wanda aka ƙirƙire su a ainihin wato ƙasar Misra 1928 ƙarƙashin Ash-Shahid Hassan al-Banna, wanda aka yanke cibiyarta a ƙasar Masar ta fantsama duniya da dama. In kana so mai bayani akan Ikhwan, wani zama ne na daban, ba nan muke ba. To amma ita Hamas a lokacin tana ƙarƙashin wannan, ita Hamas tana ƙarƙashin Jama'atu Ikhwanil Muslimin a wannan lokacin. Sai aka buɗe reshe a garin Filistin, ina fata mun fahimta, yankin Gaza. Sai ya zamo Hamas suna ƙarƙashin Jama'at Ikhwanil Muslimin a wannan lokacin, ina fata mun fahimta, 1935. An ƙirƙiri Ikhwan 1928, Hamas 1935. To duk me yasa ƙirƙiran wannan ƙungiyar ba haka kawai ba? An samu suqut na khilafa Uthmaniyya, ma'ana lokacin kuna karanta tarihi ad-daular Uthmaniyya, ma'ana tsarin jagorancin musulunci na bai ɗaya, tikewarsa ƙarshensa ya tike ne a daula ta Taki, Turkiya a yau, da za ku ji ana faɗa, ina fatan fahimta, a 1922, 23 to 24 aka ƙare, ina fatan fahimta. Amma masana suna tabbatar da abin daga 1 ga watan Nuwamba 1922 a ƙarƙashin la'anannen Allah ba Yahude munafiki Mustafa Kamal Ataturk, Kamal Mustafa Ataturk, ko ma dai ya yake sunansa Ataturk, Allah ya masa abin da ya dace da shi. Da shi Yahudawa suka yi amfani da munafikan cikin gida na cikin Larabawa, na cikin Turkiyan, munafikai masu son a ga an hamɓarar da daula Uthmaniyya da musuluncin ma bai ɗaya, da kuma waɗanda suke munafikai na waje.
Aka tuntsirar da wannan daula Uthmaniyya, to ba a ƙara samun musulunci bai ƙara samun ƙarfi ba tun daga wannan yanki ɗin. Ina fatan mun fahimta. Na sha faɗa, suna faɗin cewa idan ka ga musulunci an kai lokacin da idan ka ga Ƙudus yana masallacin Ƙudus kenan yana ƙarƙashin kulawar musulmi, to lalle al'umma musulmi tana da ƙarfi. Yayin da ka ga masallacin Ƙudus ba a hannunsu ba, to lalle al'umma musulmi tana da rauni. Kenan tun bayan da aka samu hamɓarar da wannan khilafa Uthmaniyya, musulunci me yake? Mai rauni yake ko yana da ƙarfi? A raunana yake, saboda yana hannun waɗancan 'yan kama guri zauna, 'yan mamaya, ainihin wato Yahudawa. Allah ya dawo mana da shi kamar yadda Allah ya ba mu shi da jinin mayaka shahidai tun lokacin Annabi sallallahu alaihi lokacin su Umar. Kada ku manta da lokacin ainihin wato su Salahuddin Al-Ayyubi. Ai kuna jin tarihi ko? Tarihin akwai bangarori da dama, amma ɗin nan 'yan shimfiɗa ne muke yi kafin mu zo mu baja ainihin wato bayanan a fili da izinin Allah. To don haka a 1935 aka zo aka yi mata office, aka ware a matsayin reshe ne na ɓangaren Jama'at Ikhwanul Muslimin. Ana tare da ni? Bayan an ware shekaru kusan ainihin wato 60, kuma babban abin da yasa aka kirkire ta shine wannan zaluncin da na gaya muku. Za mu kare kanmu, kuma Ikhwan suka ce za su taimaka musu, saboda babban purpose ɗin da aka tabbatar da ita wannan Ikhwan ɗin ita ma, saboda yanayin yadda daular nan ta ainihin wato ta musulmi ta faɗi, da kuma yadda Yahudawa da yanayin mamayar ƙasashen yamma suka cika duniya, suna ta so sai sun kai musulunci ƙar. Amma bawan Allah nan Hassanul Banna tun yana ɗan ƙanƙani Allah ya sa masa fikira ta ya za a yi a dawo da hawiyya ta musulunci wa matasanmu. Aka fara da'awar a makarantu, aka fara har abin ya fantsama. Shi yasa mu ma a nan har wannan MSS da za ku dinga gani, Muslim Student Society of Nigeria, ai irin tsatso ne na Jama'at Ikhwanul Muslimin. Ina fata mun fahimta. Wani zai ce, a to me alakar wannan MSSN da kuma abin da ya faru na su Zakzaky Shi'a? A wannan Shi'a daban, wannan kuma Muslim Brotherhood daban, wannan wani babi ne daban, amma dai ku bambance su. An fahimta da kyau? Idan muka dawo magana akan Hamas, Hamas 1935 kamar yadda muka ji aka samar mata da wannan office ɗin. Haka suka shiga ba da ainihin wato zama ƙarƙashin Jama'at Ikhwanul Muslimin kusan ainihin wato shekaru 60, har sai a shekarun baya-bayan nan 2000 ainihin wato 17 sai suka ga bari su ma yanzu su ainihin wato ɓalgace, su zama suna cin gashin kansu, su ainihin wato ware daga su Jama'at Ikhwanul Muslimin, ya zama su ma suna da jagoranci wajen yaƙi, suna da jagoranci wajen siyasa, su ma suna ga ya kama su suka fi sanin kansu da kansu, ba Jama'at Ikhwanul Muslimin wanda jagorancinsu yana da ɗan nesa da su ba, da wasu dai asbab ɗin na daban. Ina fatan fahimta. To wannan akwai Ahmad Yasin. Shi Ahmad Yasin wanda shi ne ake ganin shi ne mu'assis na wannan tafiya ɗin, Allah ya masa rahama, ya yi shahada, ya fito daga masallaci ne, jirgin Amerika ya zo da bom ya taso sai a kansa ya yi shahada. Ahmad Yasin, Allah ya masa rahama. Zan faɗi maganarsa akan 'yan Shi'a, ku biyo ni. Ya dace kuma yau ka zo ka ce musu 'yan Shi'a ne saboda rashin adalci, ba daidai ba ne. Ban yi niyyar wannan magana a yau ba, amma saboda jin ta a ɗazun nan na ga barin abu ya tafi haka bai dace ba ƙwarai da gaske. So idan ana biye da ni, wannan mutane suna da ɓangare guda biyu. Hamas kenan, mun ji sunansu Harakatul Muqawamatul Islamiyya, Hamas. Akwai ɓangare waɗanda suke gudanar da siyasa. Su ai kun san a Palestine suke ko? Palestine kuma ƙasa ce, daula ce. To tunda Palestine ƙasa ce, daula ce, ai akwai shugabanta. Shugaban nata na yanzu shine Mahmud Abbas, shine na yanzu shugaban nata. To su ma sai suka tura wakilai domin a dinga damawa a harkar siyasa da su. Kun ga tun a nan ba Boko Haram ba ne kenan, saboda su sun shiga a yi siyasa, a kawo gyaran. Boko Haram ya yarda da siyasa? Ya yarda da ma ilimin bokon? To dan me wasu za su ce musu 'yan ta'adda ne? Ba 'yan ta'adda ba ne, sai dai tunanin Amerika da suke sa wa 'yan ƙasashen, ko in ce 'yan jaridunmu, a matsayin a ce 'yan ta'adda ne. Kaga mu mun ce 'yan ta'adda ne ko mun ce 'yan Shi'a ne, Su kuma suna yaƙar su, ba su da sarki sai Allah. To Allah ya isar musu, kuma Allah ya isar musu bisa harshen waɗanda za su isar musu da gaskiya. Allah ka isar musu ta hanyar mu da izinin Allah. Don haka aka zo suna da wannan ɓangare na siyasa, su suke shiga a tattauna, su suke shiga abu a bayyane yake, abin da ya shafi a siyasance a baje koli a bayyane. Ina fata mun fahimta. Akwai su Ismail Haniya, wanda su ne jagororinsu. Ismail Haniya su ne za ku ji suna magana ta ɓangaren yawun Hamas, ta ɓangaren me suke ɗauke da shi, amma ba fa ta ɓangaren sirrin yaƙi ba. Ai alharbu khud'a, yaƙi ai ɓoye shi ake, wawa ne zo zai bayyana shi a bayyane. Ina fata mun fahimta. To ta ɓangaren siyasa akwai irin su Ismail Haniya kamar yadda muka ji. Akwai kuma ta ɓangaren jinahun askari, ma'ana ta ɓangare na soja. To wannan kuma su ne su Kata'ibu Shahid Izzuddin al-Qassam, su ne wanda ku ji ana Kata'ibul Qassam. Kai daga jin Kata'ibu ka san ai ba abin nan, ma'ana Kata'ib jam'i ne na katiba, ma'ana bataliyoyin sojoji na Izzuddin al-Qassam. Shi kuma Izzuddin al-Qassam yayi shahada, ana ɗaukansa shine farkon wanda ya fara kai hari wa wannan sojoji na Isra'ila, wanda shine ya fara kai musu hari, wanda bayan yin shahada sai aka jingina masa wannan suna, bataliyar wannan bawan Allah, Kata'ibu Izzuddin Al-Qassam. Ina fata mun fahimta. Ina dan baku mu dan tsatsakura ne kafin mu zo mu shiga baje kolin abin da izinin Allah lokacin da muka sanar da lokacin. To bayan mun ji wannan, suna da jina askari, suna da jina asiyasi. Bayan Allah nan a farkon fari ba su da komai na abin da ya shafi kayan yaƙi, saboda duniya an nuna su a matsayin 'yan ta'adda, wasu suna ganin su ba komai ba ne, sai irin su dutse, sai irin su kwalba, irin su a ci balbal, a hura babule. Ka san babule? Haka suke fa korar Yahudawan da suna da nuclear, suna da manya-manyan muggan makamai, suna da bindigogi. Haka yaro zai taso zuciyarsa a ainihin wato a tabbace akan imani, akan tabbas, akan gaskiya, ba gudu ba ja da baya. Kaga yarinya karama, yaro ƙarami yana lakace hancin Bayahude azzalimi. To haka suka taso tsawon shekarun nan 75 ko sama da haka, bisa wannan kaskanci, bisa wannan takunkumi da ake musu. Idan an zo an kashe su, ai kai ma dole za ka kai ramuwa domin karama, domin ka dawo da ‘yan uwanka, domin kai kaza makamancin haka. To waɗannan su ne suka ɓangarantar da kansu wajen sadaukarwa da yin wannan jihadi, Kata'ibuddin Al-Qassam. Za mu ji asalinsu da kafuwansu da injazat nasu idan muka zo bayani filla-filla da izinin Allah. To don haka kullum burinsu ya za a yi su samu sinadarin yaƙi. Suna fada masana, masu karatu, masu sanin ƙirar kayan yaƙi, ya za a jagorantar da manyan tankoki. Kawai abin da suke so da'ami, Allah ya ƙarfafe su, wasu ƙasashen su taimaka musu da wasu abubuwan kayan yaƙin, amma duk abin da zai shiga ya fita a idan Isra'ila, a idan Yahudawa, idan Amerika, idan UN, babu yadda za a yi a ba su. Makamai ne, menene, suna sani suna gani. To ya za a yi yaƙi? Kai ne zan kawo maka ƙara, kai kake zalunta ta, kuma kai za ka mun hukunci, kai ne alƙali, kai ne abokin husuma na, ya adalci zai bayu? Haka fa abin da ke faruwa tun shekarun baya ɗin nan kenan. Don haka wannan Kata'ibuddin Izzuddin al-Qassam suka ga gwanda su ware su ma su kare yaransu da abin da Allah ya hore musu, duk kankantar su Allah ne zai isar musu. Kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Kuma wannan shine yake tasiri. Kaji sun yi kabbara sun firgita ba Yahude, kuma wallahi dama haka Allah ya siffanta su, matsorata ne. La'antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, suna tsananin jin tsoron ku sama da Allah madaukakin sarki, matsorata ne ƙwarai da gaske. To don haka haka abu ya ta tafiya har sai da aka zo wannan lokacin da aka ga an sanya wannan harin da suka kai, me sunansa? Tufanul Aqsa, ma'ana ambaliyar Aqsa. Ba wai ina so na baku tafsil din yadda abin ya shiga ba, me alaƙar su da Iran, domin na dira abin da nake so na dira. Tunda har ya zamo bayan Allah nan Kata'ibuddin Izzuddin al-Qassam ko Hamas, wasu suna ganin su 'yan ta'adda, wasu suna ganin su ba 'yan ta'adda ba a ƙasashen Larabawan.
Wasu sun tabbatar da ba 'yan ta'adda ba ne, amma saboda tsoron Yahudawa, tsoron Amerika, dole babu yadda za a iya yi. Na sha faɗa ina maimaitawa, ka je kai googling, kai searching, ka ga inda Donald Trump ya fara zuwa bayan an rantsar da shi, ina ne? Ina ne? Ba Isra'ila ba ne, ƙasar Saudiya ya zo, aka yi taro da sunan za a tattauna akan matsala ta ko matsala ta wannan a Sharqul Awsat ɗin. Aka tattaru, aka zo a gabansu ya nuna safaqatul qarn, deal of century. Ma'ana a cikin wannan tsarin albunudul ittifaqiyya da aka fitar, dolan doliya ku yadda Qudus ta Isra'ila ce. Kun san 50-50 aka raba, duk da sun ɗibi wani mai zalunci. Ya ce to Jerusalem ya zama asima, capital city na Isra'ila, kuma za a ɗauko embassy na America ta dawo nan. Don haka kuma ku mayar da embassy naku, safarat, ta koma wannan Jerusalem a matsayin asima ce ta Isra'ila. Su kuma Falastinawa dole su fice. Masu goya musu baya Hamas da suke kai jihadi, dole ku yadda a yau na yi declaring ɗinta a matsayin 'yan ta'adda. Wannan fa ba ni nake faɗa ba, gashi nan abu in public a YouTube. Very unfortunately, a gaban manya-manyan jagororin Larabawan, baiwar Allah nan Qatar ita kaɗai ce bata yadda ba, ƙarƙashin jagorancin Tamim Muhammad bin Athani, shugaban ƙasar Qatar a yanzu. Ba na sako Recep Tayyip Erdogan yana gefe a Turkiya, tunda shi baya cikin wannan ƙunshi na ƙimma ta Arabiya ɗin, an fahimta? Amma shi ma yana da mawkifinsa babba tabbatacce wanda baya goyon zalunci. Allah ya karfafan mana su a bisa kare addini da waɗanda aka zalunta. Kowanne akwai mawkifinsa. Mun ɓangarantar da abin aji-aji, za mu zo mu fashe baki da izinin Allah. Shiru da ake ba a tauna wani abu ba rashin sani ba ne, kawai magana ce bata biyo ta gurin ba. Amma tun da yanzu har ana zaluntar bayan Allah na kuma ana jingina su ga wasu manyan da ake ganin su azzalumai 'yan Shi'a, to kaga dole ne a fito a bayyanar da hakika yadda take. To don haka lokacin da aka zo, kaga shi wannan Donald Trump ya nuna dole a yadda a haka, Qatar bata yadda ba. Abubuwan da suka bayu na wannan hisar da aka sa mata na takunkumi na kaza na kaza, kun san dai me ya faru, ba sai mun shiga wannan shi ma tafsilin ba. To ina kai ku ƙasar da bayan Allah nan da duk wanda zai bata taimako a idan duniya a UN ɗan ta'adda ne, duk wanda zai taimake ta idan su yana kansa, ba za a ce masa za a yi wani abu na duniya da shi ba, ba za a yi kaza ba, za a yi kaza ba. To bayan abubuwa da dama sun faru, Muhammad Mursi, wanda shi ne ainihin wato shugaban ƙasa na Misra na farko, awwal ra'is shar'i muntakhab, ma'ana shine na farko wanda aka fara zaɓensa, amma da ko ƙarshen ko shekara ɗaya bai yi ba aka hamɓarar da shi, ma'ana suka yi masa juyin mulki, cikakken juyin mulki ya amsa sunansa. Amma me ya faru? Ba abin da aka yi a duniya, saboda bai zo da muradin Yahudawa ba, saboda kuma yana ta cewa qadiyya Filistiniya qadiyyar mu ce musulmai. Kuma kun san Misra da wannan Gaza akwai boda, za a taimaka musu wajen kayan yaƙi. Su fa ko kayan yaƙin sinadarin ka taimaka musu, wallahi su sun yadda za su shiga a buga da su, su shiga wannan ainihin wato sungurin yaƙin, amma ba a barin wannan dama ɗin. Muhammad Mursi yana da wannan yunkurin, to amma sai aka nuna shi shi ma ɗan ta'adda ne, aka yi kutu-kutu aka hamɓarar da shi. Na yanzu yake kai Abdul Fattah Sisi, Allah ya masa abin da ya dace da shi. Don haka ba su da wani mataimaki in ba Allah ba, sai irin su Erdogan ɗin da irin su ƙasa ta su Qatar. To tunda Qatar za su mara musu baya, don haka dole ne ku yadda ƙasar Qatar ita ma tana goyawa 'yan ta'adda baya. Ba za su iya ba kuma. Dama ƙasar Turkiya jan ido ne, sun shashi musu juyin mulki, hakan bata tabbata ba saboda ƙarfin Allah da suka dogara da shi da kuma wasu kamu da sabubbuka da suka yi a gefe guda. Wannan ta sa ƙungiyar Hamas suke kallon ƙasashen Larabawa da ma waɗanda ba na Larabawa ba da idan basira, kowa suna aunawa su gano yaya za su yi mu'amala da shi. Ina fata mun fahimta. Daga cikin waɗanda suke mu'amala da su har da ƙasar Iran. Alaƙar su da ƙasar Iran ka sani ba alaƙa ba ce wata cewa ta 'yan Shi'a, dan ya kamanta su da Hezbollah. Hezbollah wanda suke a Lubnan, kaga wannan 'yan Shi'a ne waɗanda in ka faɗi duk abin da ka faɗi a kansu ba ma ja.
Amma Hamas da haɗa su da kamanta su da 'yan Shi'a da 'yan wane ne Hezbollah, wannan zalunci ne. Ina fata mun fahimta. Abin da ya kai su ga Iran saboda siyan makamai ta ɓangaren hannunsu, kuma shi alaƙa siyar makamai a duniyan yau, kakan je gurin Amerika ma ka siyo misali, kakan je ƙasar Rasha ka siyo, kakan je ƙasar kafira ka siyo. Siyowa bai sa ya zama cewa abokiyarka ba ce, cewa kana tare da ita 100%, har da tunanin cewa idan an kafa mulki to 'yan Hamas za su koma 'yan Shi'a ne. Gaskiya wannan tsagwaron zalunci ne ko kuma tsagwaron jahilci, bisa girmamawa da kowa ne ya faɗi wannan magana ɗin. Ina fata mun fahimta. Don haka alaƙar su kenan, babu wata alaƙa sama da wannan. Ba na mantawa lokacin muna Misra, lokacin da Muhammad Mursi ya hau, da yawa mun ta samun kiraye-kiraye, 'yan Muslim Brotherhood sun hau mulki, 'yan Shi'a sun kwaci Misra. Mutanenmu ba orientation, babu sanin siyasar duniya. Lokacin da ya je garin Iran, ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yabi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi ta yin mamaki, saboda yana da aƙida. Abin da ya kai shi alaƙa ce ta diplomasiya, alaƙar ƙasa da ƙasa. Don ƙasa ya Shi'a ba lalle ba ne ya ce shikenan na yanke ƙawance da ke. Akwai abin da ba yadda ka iya, dole ka yi. Ina fata mun fahimta. To kun ji wannan ɗaya kenan. Abu na biyu da na ce a harshen shugaban Ahmad Yasin, lokacin da aka yi a Thaura al-Iraniya, akwai zanga-zanga da aka yi babba a wannan garin Iran, ban so na kutsa cikinta. To 'yan garin Palestine sun samu sun ji daɗi a wannan hamɓara, saboda suna ganin an haɓarar da mugun shugaba, sai suke jin daɗi, suna ganin ko ba komai masu kama da addini su ne za su hau mulkin. To sai Yasin, Ahmad Yasin ya fito ya ce ga abin da yake cewa: ya aulad ha'ula shi'a, ya ku ‘ya'yana, waɗannan fa ‘yan Shi'a ne. Dan Allah, wanda yake ɗan Shi'a zai fito ya yi gargaɗi da cewa waɗancan ‘yan Shi'a ne? Ai ba zai faɗa ba. Ya dinga tsoratar da su akan cewa Shi'a ne, su alaƙarsu da su abin da yake siyan makamai ne. Kuma bari ka jima, shin har yanzu wai alaƙar tana nan? Baka bibiyar tarihi ne, baka update. Kamata ya ka dinga bibiyar siyasar duniya daidai gwargwado. Mu alhamdulillahi tari yau aka yi za mu duba mu ga me ke faruwa. A ainihin wato haka suka ci gaba da wannan alaƙa ta siyan makamai, amma ba wai su ɗin 'yan Shi'a ba ne, har sai da aka zo 2011. 2011, idan ba ku manta ba, akwai yaƙi ya tsamari a garin Suriya. Na wane ne kenan? Basharul Asad. Basharul Asad ko wanda yake kaga shi ɗan Shi'a ne, yana da'amin mashru'in Shi'a. Don haka sai su Hamas suna ganin ba za su taɓa goyon bayan wannan mashru'i da ake a garin Suriya, a ainihin wato Suriya ba. Su kuma suna ganin tun da haka ne to alaƙar za ta yi baya, suka ce gwanda ta yi. To tun daga wannan 2011 alaƙar wannan Hamas da abin da ya shafi Shi'a, alaƙar ma ta siyan makaman ta yi baya. Ina fata mun fahimta. Saboda su ba sa da'amin wannan tsari na Shi'a na Basharul ainihin wato Al-Asad, da kowa ya san zaluncin da suka yi. To don haka a yau ba daidai ba ne mutum ya fito lokaci guda ya ce 'yan Hamas ko 'yan ta'adda ne, ko kuma ya ce musu suna da alaƙa da ainihin wato 'yan Shi'a. Wannan kuskure ne, wannan zalunci ne ƙwarai da gaske. Abin yana buƙatar muraja'a ko kuma taka tsantsan kafin a faɗi wani abu, musamman magana mai santsi irin wannan da za ta fita a irin wannan yanayin. Ka tara mutane, mutanen nan wasu ba su san me ke faruwa ba, ana nan da yawa. Wani buƙatar ka da ake a yi musu addu'a, yayin da ka ce 'yan Shi'a ne, wani ina zai tsaya musu addu'a yadda aka tsani 'yan Shi'a? Idan ba kai bincike akan abun ba, gwanda kai shiru, in ba za ka iya cewa a yi musu addu'a ba. Ina fata mun fahimta. To don haka maganar da take akwai shakka babu, 'yan uwa, wannan 'yan Hamas, Harakatul Muqawamatul Islamiyya, haraka ce, movement ne wanda aka kirkire shi domin ba wa 'yan uwansu kariya. Ba su da kai a dukkanin definition ma da za ka gani, ko Google ka je kai, za ka ga ana ce musu harakatun sunniya shar'iyya, movement ne na sunna, ba wai movement ba abin nan ba ne na abin da ya shafi na Shi'a. Ina fata mun fahimta. To dai dan haka wannan shine abin da yake na akwai. Wannan dan sharar fage ne, da izinin Allah akwai fashin bakin kowace gaba da za mu rarraba ta sala-sala, filla-filla, da dalilai da references da komai da komai da izinin Allah.
Liyahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina. Allah ya ganar da mu, na haka mu dawo karatun mu nasira. Allah ya karfafi bayan Allah nan akan zaluncin da ake musu. Allah ya tabbatar da dugadigansu. Allah ya ɗaiɗaitar da Yahudu da Yahudawa. Allah ya tosartar da su. Kuma abin da zai nuna muku zaluncin nan da suke, ko su fa Yahudawan wallahi ba dukkan su suke goyon bayan tsarin nizam na sahayina ba, wanda suke gudanar da wannan tsarin ƙarƙashin shi Benjamin Netanyahu ɗin. Akwai Yahudawan da suna goyon bayan Falastinawan ne, suna cewa a yi free ɗinsu, a rabu da su, amma saboda su suna da mashru'i, su suke da mulkin duniya a ganinsu, su suke da kaza, su suke da kaza, ku yi duk abin da za ku yi. In ƙarfi ne, muna da Allah. In buwaya ce, innal izzata lillahi jami'an. Buwaya gaba ɗaya wallahi ta Allah ce. Muna da tarihin ku fal a cikin Alƙur'ani. Za mu bankaɗo ayoyin nan mu san su wane ne Yahudawa a jiya, su wane ne Yahudawa a yau, menene tsarin ku a gobe. Babu abin da Ƙur'ani bai fayyace ba a sunnar Annabi.
Kuma sai an je lahira sauran lamarin kuma. Sannan ya ce walli anna Allah jalla wa ala qala fil kuffar, su ba Allah ya faɗa game da kafirai, ya ce qad na'lam innahu la yahzunuka allazi yaqulun. Allah ya ce mun san cewa abin da suke faɗa yana bata maka rai, wato cin mutunci da suke wa manzo Allah da izgili da sauransu, wannan yana damun annabi, domin ai dan adam ne shi, dole wannan abin zai dame shi. Babu wanda zaka zaga ka ce ba zai dame shi ba. Bai yiwuwa a zage ka ko a ci mutuncinka ko da kalmar Allah kake kira akai, dole abin zai dame ka. Amma abin da ake so ka lizubtawa kanka, ka yi haƙuri. An fahimta? Amma dole zai bata maka rai. Yasa Allah ya ce lalle mun san cewa abin na bata maka rai, ko ba haka ba? Haka dan abin ya bata maka rai, kar mutane su zarge ka, dan kai dan adam ne. Sai dai kai abin da za a zarge ka in ka kasa haƙuri, domin hanyar Allah ana so ka zama mai haƙuri a wannan hanyar. Fa innahum la yukazzibunaka, kai haƙuri, domin ba ƙaryata ka suke ba, sun yadda kai mai gaskiya ne. Amma matsalar walakin nazalimina bi ayatin la yajhaduna, jayayya ko suke da ayoyin Allah, amma ba wai dan ba su gane cewa gaskiya ba ne, sun gane gaskiya ne. Kaga a nan zuciyarsu ta yadda wa gaskiya ne, amma rashin filta kalmar shahada bata sa sun shiga wa. To kaga wanda ya zo yana wani magana cewa wai Abu Talib ya musulmi ne, kaga jahilcinsa sai ta bayyana ƙarƙashin wannan aya. Domin kuwa ga nan kafiran ne Allah yake cewa innahum la yukazzibunaka, jayayya ko suke da aya Allah. Me kuma jayayyar? Rashin yadda. Sun ke da su miƙa wuya. Kenan da Abu Talib da su duk ɗaya ne. In har Abu Talib zai tsira, to su ma ya kamata su tsira. Sai dai kawai bai bambancin su, shi bai fito ya yi faɗa da manzo Allah ba. An fahimta? Wani da ya zo akan wannan gabar da yake cewa shi Abu Talib musulmi ne, ya ce saboda me ka ce Abu Talib musulmi ne? Ya ce kalli taimakon da ya manzo Allah. Ya ce shi ne hujjarsa, taimakon da ya manzo Allah, ka duba kariya da yawa ba Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai na ce mashi a cikin wannan nahiyar ana samun kiristoci su gina masallaci ko ba a samu? Ya ce ana samu. Ana samun kiristoci su yi sadaka ko ba a samu? Ana samu. Ana samun kiristoci su yi abubuwa na alheri wanda yake fiye da naka, su taimaki musulunci su yi abubuwa amma ba su musulunta ba. Ana samu ko ba a samu? Ya ce ana samu. Na ce to musulmai ne? Ya ce a'a. Ya ce to shi ma wancan ai duk ɗaya ne. Domin ai wanda ya taimaka wa addinin Allah ya taimaki manzo Allah ne. Domin annabi ne shi ya zo da saƙon. Yanzu in wani kirista ya taimaka wa addini ya ci gaba, ya taimaka wa da'awar annabi ko bai taimaka mawa ba? To wani ya mai da shi musulmi? Sai ce ba zai zama musulmi. Ce to ya aka kai yadda wancan musulmi ne, wannan ko baka yadda musulmi ba ne? In dai har ma'aunin da ka auna daidai ne, to mu auna su ma, mu auna su. Ai na taɓa ku labarin wata kirista da ta zo wani wuri da aka mata transfer, ta zo ina ne, Kaduna. Da ta zo Kaduna sai ta zo inda take aikin, sai za musulmi ta ga musulman da suke aiki a wajen a rana suke sallah. Ta ce me yasa kuke sallah a rana? Suka ce ba a gina masallaci. Ta ce nawa ne gina masallacin? Ta fitar da kuɗi aka gina masallaci, malam masha Allah. Musulmai suka fita daga rana suka fara sallah a inuwa. Ta ce za ta musulunta amma sai an sami aurenta. Shine kuma ba a sami auren nata ba, ta mutu a kafirci. Yanzu sai ka ce wannan za ta musulma ce? Ai ba za ka ce musulma bace don ta gina masallaci. In dai ma'aunin ne za a auna, to kaga ita ma wannan sai a auna ta ita ma, ko a ce Kaga amma mu a bisa yadda ya zo a ka'idan karantarwa haka za mu tafi. Sauran lamarin yana hannun wa? Yana hannun Allah. Don haka wayannan sun yi imani, sun yadda, amma ba su furta ba, ma'ana ba su furta kalmar shahada ba. Kamar aya ta gaba, wa qala jalla wa ala anil kuffar allazina kazzabu bi ayati wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman. Allah sai ce wa uluwa. Sun ja da ayar Allah amma zukatansu ta tabbatar da cewa gaskiya ne. Amma me yasa suke ja da ita? Zulma, saboda mugun zalunci, wa uluwa da girman kai. Yasa ba su karɓi gaskiyar ba, amma sun yadda gaskiya ne. Ah, to Yahudawa ma da Allah ma ya faɗa ce ya arifuna kama ya arifuna abna'ahum, sun yadda annabi ma gaskiya ne, sun yadda da sakonsa gaskiya ne. Amma me? Hasadan min indi anfusihim, hasada ce wanda yake cikin ransu yasa ba su yadda da annabi ba. To dan sun nuna yaddan nasu amma ba su sun karɓa, sai mu ce musulmai ne? A wannan yana daga cikin ka'idar da ya kamata mu gane, kar mu juya addinin Allah. Fal imanu bil qalbi wahdahu la yakfi kama taquluhu al murji'ah. Wai imani da zuciya baya wadata kamar yadda murji'awa suke cewa, walaysa bi imanin, wai ba imani ba ne. Wa kazalika al imanu bil lisan wahdahu aidan la yakfi. Haka nan imani da harshe bai wadata, li anna haza imanul munafiqin. Saboda wannan ita ke cewa imanin munafikai. Su munafikai su harshen su ne ya faɗa, amma zukatan su baiwa. Amma mu yi accepting nasu a matsayin musulmi sai muka bar wa Allah badin. Haka annabi ya faɗa. Ya ce sahabbai suka ce mutane suna zuwa su karɓi musulunci a hannun manzo Allah, suka ce har munafikai, amma annabi abin da yake shi ne. Kun bayyanta? Haka yake. Yasa wancan mutumin da ya zo ya ɗaga hannu ya ce wa annabi bai yi adalci ba. Sai Umar ya ce, sai Umar ya zara takobi. Ya ce sai na raba wuyansa da kansa. Sai annabi ya ce a'a. Umar ya ce ya faɗi irin wannan magana? Ha, ina imani a nan? Annabi ya ce ka kula zuciyan shi. Kun ga dai gashi zahiri yayi wasu abubuwa na shi, amma annabi ya hana ce ka kula zuciyan shi kaga ba imani? Kaga hukuncin zuci sai wa? Sai Allah. Ga Abdullah bin Ubay bin Salul, ra'sul munafiqin, shugaban munafikan duniya baki ɗaya, duk wani munafiki a bayan shi yake. Amma ko ka san da ya rasu annabi ya masa sallah? Ya masa sallah, ya karɓi zahirin, amma ya barwa Allah wa tare da ruwan ayoyin da ya sauka a kansu. Idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah qalu wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu bi innahum lakazibun. Ittakazu aymanahum jannatan, rantsuwa kai suke su riki rantsuwan ta zama su garkuwa. Wasaddu an sabila innahum sa'a ma kanu ya'malun. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Kaji amanu thumma wa me thumma din zuciyar ce bata yadda ba, amma amanu sun fata da baki, amma thumma kafaru sai suka kafirce da zuciyarsu, amma bakinsu ya farta, amma zuciyarsu ya ta kafirce. Thumma kafaru, Allah ce faqu bi'a ala qulub, Allah ya sha makance zuciyarsu, wa hum la yafqahuna. Ma wa idza ra'aytahum tujibuka ajsamu wa in yaqulu tasma li qawlihim ka'annahum khushubun musannada. In ka gansu surar su zai burge ka, in za su yi magana sun iya magana, domin sun fi kowa faɗin Allah a baki. Ga Allah a baki, kamar yadda Bahaushe ke cewa wai Musa a baki, Fir'auna ba. Kaga Bahaushe ko? Sai ce me yaquluna bi alsinatihim me ma laysa fi qulubihim, suna faɗa da bakinsu amma ba a cikin da zuciyarsu ba. Ya za ka gane kana da shashe na munafinci a ranka? Kun san munafinci kala biyu ne. Akwai munafinci ta mu'amala, akwai munafinci ta aqida. Ita ta mu'amala ba ta fitar da mutum daga musulunci, sai dai baka da value a wajen Allah. Wannan ta mu'amala kamar saba alƙawari, za haddasa kazaba wa iza utmina khana, kamar ha'inci. An fahimta? Kamar saba alƙawari da sauransu. Ba amma na aqida fa shine za ka ga mutum ya ɓoye kafirci a ransa, imani a bakinsa, ko kuma ba yi da yaƙini game da Allah. Wannan munafiki ne tattagariya, ba yi da sakankanciya game da lamarin Ubangiji.
Za a ce za a fita jihadi, sai ya fara tunanin zuciyarsa kamar zai wato ainihin fuska waje. Yasa in aka je jihadi, da a fita jihadi, sai ga sun sirare wannan sun sai su ta baza uzuri. Lokacin da aka fita yaƙi azab, ai haka suka yi. Eh, haka suka yi. Da aka zo yaƙi azab, duk aka fito da su, kwansu da kwarkwatan suka fito, amma a hankali a hankali suka dinga sulalewa, suna gudu, suna gudu. Haka suke zuwa suna ta wai kulna inda buyutana auratun. Allah ya ce wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firara. Gudu kawai suke so su yi. Walau dukilat alaihim min aqtariha summa su'ilu alfitnata la'atawha wa ma talabbasu biha bi. Allah ya ce menene? Har dai zuwa inda Allah ya ce kullan yanfa'akum alfiraru. Da suka yi ta guduwa, Allah ya ce ayya, wannan gudun ba zai amfane ku, mutuwa kuke gudu. Amma Allah ya ce wa izal la tumatta'una fiha la ta'iwa wa izal la, har Allah ya ce to ta iya yiwuwa kwanan ku kaɗan ya rage, dama kun tsaya kun yi shahada saboda Allah da kun ji aljanna.